Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Da fatan ka yi min zane na.
Ina na goge hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza, aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba za ka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba, sai na ci maka mutunci. Banza, shashasha ba gidaje.
Matan nan bar kanta ta bada nan ba ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyar.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai? To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama ba ni wayar.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yarinya ta ƙara kiranka, da Allah ka daga.
Wallahi sai na daga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layi, sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai, jaki.
To Allah sa dai mama ta aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan basa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi baba, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So a wannan tasha tamu ta Al-Rahuz Film Production a YouTube channel ɗinmu za mu riƙa kawo muku wannan shiri misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar So, mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
Baya da Ƙura. Mafarin tafiya.
Wani irin hali ne? Sabo bakin hali ya bar baya da ƙura. Halinsa ne zai girma, duk abin da kai haka ne za ka girba abinka. In wani ya rawa an yi liƙi, wani kwa doka zai sha. Baya da ƙura, baya da ƙura, baya da ƙura, baya da ƙura. Yar ciki na ita ce take juya shi, ba shi nuna nadama don bakin hali. Sabatu ka ba Allah don kayo dace, ka zamo mai illa. Mafarin tafiya da ƙura, mafarin tafiya da ƙura, mafarin tafiya da ƙura, mafarin tafiya da ƙura.
Ya mai shari'a, zan so in yi wa Malam Sabo wasu tambayoyi.
Kotu ta baka dama. Malamu, kana iya koma ka zauna. Malam Sabo, kotu tana son ta ganka a gabanta.
Malam Sabo, ko za ka iya gaya wa kotu dalilin da ya sa kake so a saki yarka?
Objection, my lord. Ba maganar dalili muke a nan ba, muna magana ne akan iko.
Kuma Malam Sabo shine yake da iko akan yarsa, ba ana magana ne akan Jamilu. Da fatan za a jawo hankalin abokina a kotu domin ya fahimci irin tambayoyin da zai yi.
Barista Aliyu, ƙorafi bai karɓu ba. Dole zai amsa wannan tambaya.
Ya mai shari'a, ana magana akan iko, iko akan saki. Saki kuma abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ma baya san shi. Sannan yar nan tashi da ake magana akai, ya zo ya same ta tana zaune a gidan mijinta lafiya lau, babu wani tashin hankali. Sannan a halin da ake ciki yanzu tana da jaririn ciki. Shin ikon ya ba shi dama ya yanke mata hukuncin da zai iya cutar da ita a rayuwa? Kuma Malam Sabo, shin ka tambayi yan nan taka tana buƙatar a sake ta? Idan kuma aka sake ta, ka yi mata tanadin farin cikin da zai maye gurbin wanda take samu a gidan mijinta? Ko kuma dai kawai saboda kana da iko a matsayinka na mahaifinta shi kenan za ka yanke mata hukunci ya dace ko bai dace ba? Ya mai shari'a, wannan sakin da ake magana a kai, yarinya nan ba ta so. Mijin yarinya nan baya son sakin nan. Mahaifiyarta ba ta son sakin nan. Waɗanda suka rene ta tun tana ƙarama ta girma su ma ba sa son sakin nan. Bugu da ƙari, Allah da manzansa ba sa son sakin nan. Amma ya kamata ya gaya mana dalili. Ba mamaki idan ya faɗi dalilin za mu iya gamsuwa. Hakan kuma zai sa kowa ya haƙura, Allah kuma zai iya yafewa. Malam Sabo, me yasa kake so a saki yarka?
Wai, saboda ban aminta da auren ba, domin 'yata ce.
Me yasa baka aminta da auren da aka mata?
Wannan kuma ai ba ruwanka. 'Yata ce fa.
Yarka ce, amma tana kwana 2 da haihuwa ka sa kafa ka tafi ka barta tsawon shekara 20.
Wannan ai larura ce.
Larura ce? Larura ce. Amma duk da larura ce, ka san dai ka aikata laifi a ce ka tafi shekara 20 ka bar yarka ko?
Ƙwarai kuwa, in ba larura ba mutum ya tsallake ya bar jininsa har na tsawon shekaru 20.
Duk da haka ka aikata laifi ko baka aikata laifi ba?
Larura fa aka ce. Ai ko larura nake ga tafi ƙarfin komai.
Alhamdulillah, ba abin da larura ba ta sawa. Su ma waɗanda suka aurar da yarka sun aurar da ita ne a bisa larura. Shin baka yi la'akari haka ba ka kawo su ƙara kotu?
Saboda sun ƙi yarda a sake ta.
Idan auren bai zama laifi ba, menene dalilin da yasa za a sake ta?
To, kafin na dawo ba laifi ba ne, amma yanzu tun da na dawo ya zama laifi, saboda haka dole a sakan min ya.
Kafin ka zo an raɗa wa yarka suna Maryam. Da ka dawo ka yi bincike akan wannan sunan kuma ka nuna amincewa ko rashin amincewa ka? Kafin ka zo an ciyar da yarka abinci har ta girma. Ka tsaya ka binciki wani irin abinci ta ci, ka amince ko baka amince ba? Kafin ka zo an tura yarka makaranta ta yi karatu. Shin ka tsaya ka yi bincike akan makarantar da aka tura ta, karatun da ta yi ka gamsu da shi ko baka gamsu da shi ba? Me yasa maganar auren nan ne kawai ya dame ka kuma ka damu lalle sai an sake ta?
To, na aminta da sauran duka. Saboda sunanta na Maryam ai suna ne na mata Annabi. Baka ji an ce mai rama datso ba?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da mata mai suna Maryam.
To, koma dai menene, Mairam ai suna ne mai kyau. Kuma ba laifi ba ne tunda an ciyar da ita abinci, ai abincin mai kyau ne tunda bata mutu ba. Ilimi kuma ko bata yi shi ba za ta rayu ta kawo iwar haka, tun daga ta nan ta rayu daren da kaudaranta da lafiyarta.
Shi mijin da ta aura ɗin bai dace ba kenan?
Bai dace ba ko kaɗan.
Ba zan tambaye ka dalili ba, saboda idan na tambaye ka dalili zaka iya cewa ba ruwana. Amma kuma yayan babar yarka ya ce kana shigowa garin nan. Su ne dai baka so su san kana shigowa, saboda haka baka zuwa inda suke. Idan haka ne, me yasa? Sannan kuma ya aka yi ka san gidajensu har ka bi su ɗaya bayan ɗaya?
Ni fa maganar ina zuwa garin nan kafin yanzu ba gaskiya ba ne. Maganar sanin gidajensu kuwa, ka gan shi can aboki na Barau shi in nuna min gidajensu, na kuma je cikin dare.
To ya aka ka san gidan mijinta haka fara zuwa, da ka je kuma Daga zuwanka har kai bincike ka gane cewa mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne, har kake neman ya saki yarka?
Ni fa ba a daren na zo ba, yini ne ina bincike a kansa, saboda haka ba da ka na ce a saka min yata ba.
Ya mai shari'a, ba zan yi jayayya da shi akan wannan ba. Ita yar tashi da ake magana a kai, ni ne mijin nata. Zan so kotu ta tambayi Malam Sabo ya kawo ƙwararan hujjoji da su tabbatar da cewa ban dace in zama mijinta ba. Idan har aka samu wa'annan hujjoji, sai kotu ta sa in sake ta. Na gode ya mai shari'a.
Ba fa zan yadda ba, idan ya fi kowa mutunci a Afirka sai ya saka min yata, domin ya ci mutunci na, ka sa hannu ka da ke ni a gaban yata, don haka ka saka min yata.
Bayan ƙorafe-ƙorafe da hujjoji da aka gabatar a gaban wannan kotu, wannan kotu mai adalci ta yi tsinkaye a kan wasu nassoshi guda uku. A biyu daga ciki suna cikin ƙarunin shari'ati, ɓangaren mazhabar Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu. Na ukun kuwa furici ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hujja ta farko, mazhabar Imam Maliku ta tabbatar da cewa duk lokacin da aka waye gari ɓangaren iyayen uban ya ba ko ɗaya, ɓangaren asibai ba ko ɗaya, to ɓangaren iyayen uwar za su iya ɗaura wannan aure. Saboda haka wannan aure na Barista Mustapha da Maryam halattaccen aure.
Malam, idan da za ka amince da wannan buƙata tawa, daga ni har kai za mu dara. Kai, gundarin baki ba 'yan kama kama. Ka ganni nan? Tun da nake tare da Alhaji duk tsawon lokacin nan, ban taɓa morar dunkulalliyar 20,000 ba. To da za ka yadda in je in ɗauko ‘yata ka ce mashi ya aure ta. In ka ce masa muddin ya aure ta za su haihu da ita. Babu abin da zai hana bai aure ta ba, Allah shi kamta malam. Dan saboda Allah malam, a ce akwai ‘yata a gidan nan na Alhaji. Kaga daga ni har kai ɗin nan ko ai ka san za mu sha gara, Allah shi kamta malam.
Na. To haka ne. Gaskiya ne abin da ka faɗa. Duk irin abin da ya shawarci Alhaji zai aikata. To amma a nan abin tambaya shine, shin yan nan taka tana nan a raye? Domin ka ce rabanka da garin shekara 20.
In Allah yadda ma ai tana rayan. Eh, kawai dai kuma ma kai koda ba ta rayan malam. In na je tarar ba ta rayan ba sai in dawo ba, sai mu nemi wata dabara.
To shikenan, ka je ka zo da ita in har tana nan a raye, sai a bi shawarar da ka tsara.
Wasallan wa kitabi. Eh, kyau, Allah Allah gata malam. In Allah da haka za a yi.
Sabo. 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 Wanda ke tunani ne haka?
Bari kawai ka ji. Wallahi ina tunanin malam.
To me ne tunani? Tunda ka ce da sassafe za ku koma, ai sai ka je ku sake wata dabara.
Wato Sabo.
Na'am Barau.
Wato jiya bayan kayi bacci kwana ne ina wani nazari.
Bayan dai na rufe idanu, ai ni jiya kwana ne ban bacci ba.
Ka ce likimo kai, to ai da na sani da na tashe ka mun tattauna.
Wa haba Barau. Ta ya za a yi ne bacci bayan duk abin da na shiryo ya watsi?
Haka ne. Amma dai tunanin da na yi, ina kyautar zaton zai kashe kaifin damuwan nan taka.
Da yake baka san kaifin damuwa ba ne, shi yasa kake faɗin haka.
Haka ne. Ban sani ba, amma na fahimta. Ka san tunanin da na yi?
Sai ka faɗa.
Tun da kai buƙatar ka, ka ɗau ‘yarka ka je ka kai wa wannan attajirin mai gidanka ya aura, kuma hakan ba ta samu ba, Sabo, me zai hana ba za ka ɗau ‘yata ba, ka tafi da ita ka je ka aura wa wannan attajirin? Domin ni na san tsakaninmu da kai ba baƙin ciki. Kaga duk abin da za a samu sai mu yi raba daidai, mu sheƙe ayanmu.
Barau, kana da yadi dama?
Ya kai. Haba malam, ya za ka zo har majalisar mu kawai ka zo kawo mu da zagi tsakani da Allah?
Kai, ba na son wani dogon bayani. Ke nuna min a cikin su wane ne barmo yake ko Barau?
Gashi nan.
To ganiya za ki riƙa nuna ni kamar sai ka ce wani hatsari aka yi ko wani laifi ne? Eh?
Kai yanzu tunda ka ganni da ita ba ka san ƴata ba ce? Kuma munafikin Allah, kai yanzu abin da kai mata kayi daidai?
Haba malam, me ya faru ne ka zo majalisar mu kana ta tayar mana da hankali irin wannan haka?
Au, tashin hankali ne wannan? Wannan shine tashin hankali? To ƴata ce gata. Ya kunsa mata ciki yau wata 6. Gashi nan shi bai kalle ta ba, bai ce komai ba.
Haba Alaji, da girman ka Alaji zaka zo ka sa dan adam a gaba kana masa shari? Wannan yarinyar ban taba ganin ta ba.
Ba rauni din ce baka sani ba?
To ni na taba ganin ki ne? Ina na san ki?
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ba rauni din ce baka sani ba? Ka ji tsoron Allah.
Ko kuma ke ki ji tsoron Allah ba?
Barau, wannan yarinyar na sha ganin ta a gidanka. Don haka kai dai ka san abin da za yi saboda wannan yarinyar da kake gani, ka daure ka karɓa abin nan da ta zo da shi.
Ni na daɗe da sanin fa kai dama ba ƙauna ta kake ba. Malam, ni ban san yarinyar nan ba.
To kaga, in kana tsallake tsallaken ka, to ka tabbatar yau ka tsallako abin da ya fi ƙarfin ka.
A to ba ka ji ba? Ai ka ji, yanzu in na karɓi wannan cikin, kai ka san nawa zan batar? Nawa ka san zan batar?
Kar ka damu da wannan abu, mu za mu san abin da za yi.
Shikenan, wallahi dama abin da na shirya kenan. Ko ya yadda da shi yayi ko kuma wallahi sai ya aure ta.
Ni wallahi Kaga na gaya maka neman miji suke yi, wallahi ba zan aure ta ba.
Wannan shine abin da za a yi.
Da dai in ta je duk abin da ta haifa za mu san da za mu yi.
To shikenan.
Amma wallahi ba zan aure ta ba.
To shikenan, ko dai ka aure ta ko kuma ka san yadda za ka yi. Ke zo mu tafi. Rabu da shi. Zo mu tafi.
Sai dai fa ban aure ta ba. Amma dai na karɓi cikin. Kuma lokaci-lokaci takan zo in ɗan ba su wani abu. To daga baya sai Allah ya bata miji ta yi aure. Ko da ta yi aure sai a shekara bai fi kamar sau ɗaya ma za ta so ta ce ga bukatarsa ba.
Kai Barau, ka ce an yi hatsaniya bana nan.
Ai mu kullum cikin ta muke. Wannan fa shi ne dalilin da tamu ta zo ɗaya da kai. Ai mu hatsaniya a wajenmu, Sabo, yanda ka san takin zamani ne da shuka.
Wannan kuma gaskiya ne. To yanzu menene abin yi?
Ai tashi za mu yi mu je, tunda ba wani nisa ba ne nan kusa da nan garin gabas a nan suke. Mu je ka tafi da ita, domin na san duk abin da ka je ka samo ba bakin ciki tsakaninmu.
Kai Barau, wannan shawara taka ta yi, kuma billahi lazi ta sama min sauƙi. Domin ni jiya kwana ne ina juya tunanin nufi Kafancan. To amma ina jinjina abin.
Kafancan? Ina nake jin Kafancan kuma?
Kafancan gari na nan kudu da Kaduna.
To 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 to.
Ai wata karamar hukuma ce a cikin jihar Kaduna. Nan na fara sauka lokacin da na bar nan garin.
Ka ce can ɗin ma dai wata gwaramar aka buga.
Yau me za a fasa? Mutuwa ko tsufa?
Sabo, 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 kwandon shara dukkan gida da akwai ka. Rana mai fitowa kullum. Rauni mai fidda jini uban Ibrahim.
Allah, da ina da isassun kuɗi da ne maka kyauta ta mamaki.
Sabo, ka ce ya can ɗin ma da kake son da tafiya akwai ani a wajen?
I to, bana ce i ba, bana ce a'a ba. Na dai bar wata matata da ciki a garin.
Ciki? Ka ce can ɗin ma guduwa da yake nan kai.
Ladu,
Duniya kana ji almajirai ma suna zagaya suna bara suna duniya ba mu zo zama ba. Ai ni duk inda na je a guje nake. Kai ban taɓa yin tunda nake yawo na duniya. Tunda nake yawon bariki ban taɓa yin sallama da wani uban gidana ba. Ina jin a cikin iyayen gidana wanda na san na yi sallama da shi kadai shine Ilu mai kura. Shi ma ilin ina abin da isa na haƙura sai da muka yi sallama da shi saboda ban san inda yake aje sisinsa ba. Tilas na tsaya sai da muka yi sallama da shi ya sallame ni, kuma abin bakin ciki. Sallamar shegiya ba ta wuce naira 15 ba.
To naira 15 a wannan lokacin ai kuɗi ne.
A duk yawan naira 15 a lokacin ya kai haɗarin wasa da kura ne? Kura fa nan yanke ɗaukar ta intama da ƙasa kai har babu har ba takunkumi na sha wasa da ita.
Sabon mugun bawa ana cinikin ka kana cin la'ada. Kai.
Ai Barau kenan. Barau ina ga garan mu hanzarta tunda dai ka ci nan garin gabas ne.
Ai ba
gara mu je mu san abin da
Eh, ba ai ba nisa yanzu nan.
Kin kin za ka fito
Bari in tashi mu tafi.
Ah, ai ni ka taimaka mu.
Wallahi da ka daka tattawa. Da takan mota muka bi da yanzu mun samu mota.
Ha ba sabo, kar kai musu da ni mana. Kar fa ka manta nan garinmu ne zaka zo kai musu da ni. Kai ba dan Hadeja ba ne.
Ni ka fidda ni daga Hadija, ka kore ni daga Hadija.
A ka dai kori kanka.
A babban mota muke nema mu sosai ba ta tafiya. Eh.
A ka dai kori kanka.
Ah. To ga wata nan ina jin wannan mai zuwan nan ko ba can ba ne haka nan.
Yarinyar nan za mu samu kanta ba.
Okay. Wai ba haka ba. Yarinyar nan kana ganin idan muka je mata anya za ta yadda da abin da muka zo mata?
A ba sabo, ba dole ta yadda ba. Ko za mu bari ta bare mana ne saboda ita. Kuma ita kanta na yi imanin tana so ta shiga daula.
Gaskiya ne.
Bari in gaya maka wani abu. An daɗe ana zuwa neman auren yarinyar nan ana guduwa. Na ƙarshen nan shine ma abu kamar za a abu. Mahaifin yaron sai ku fitowa ya ce in dai ya ta ce ni na haife ta ko da aure na haife ta ba zai bari a yi auren nan ba.
Za ka ce wani sarkin mayu?
Wannan garin namu alhamdulillah ga mota na.
Eh aikuwa. Sa masa hannu.
Gaskiya kai fa mutumin banza ne. Yattawa?
To kai abin kwaɗai ai bai da kaɗan.
Eh to kuma haka ne.
Allah ya Amma kaga ai da ce mata da sai ka ce ita ma uwar ta fito mu gaisa.
Eh Ina ruwanka da uwar? Ai ba wajenta muka zo ba.
Aiwa wai dai kai ma in ga irin garar da aka diba a zamanin jahiliya.
Sabo. Sabo.
Na'am.
Sabo.
Na'am Barau.
Sabo.
Ayyasa. Sai kai.
Ka iya bakinka. Mijinta ba shi da mutunci, shi ma tsohon mai yawon duniya ne.
To kai kuma ka manta sabon ne? Ai dukka ta isa. Duk wotarsa ban jin zai kai ni Barau ɗin nan. Kai fa alƙur'an idan kai wallahi hai na ni ka gani da kike gani har matar soja na nema.
Da kenan. Amma yanzu ko karya soja baka isa ka taba ba.
To ai yanzu na fi wauta. Ai a wancan lokacin ina yaro.
Eh.
Ai akwai tsoro, akwai kunya da wasu abubuwa a tattare da ni. Amma ka ga yanzu inda kake ji da gani na? Billahi lazi ni ina jin anya akwai abin da zai girgiza sabo. Saboda ni dai ka ganni. Kai hatta abun kunya dai ni ina jin anya akwai wanda ban taɓa yin sa ba. To me zai bani tsoro?
Ai shi yasa wato wani lokacin sabo nake tunanin wato alhakin da ka ɗauka.
Eh. Kuma na tara lada da yawa. Kai billahi lazi in baka sani baka sani. A can gidan shi alhajin da nake tare da shi. Akwai lokacin da aka zo, ka san masu kuɗin nan da rashin imani. Aka zo za a zubar da abinci. Na ce haram. Wannan haram ne. A ajiye a samu almajiri a bashi kuma aka ɗauki shawara ta.
Shi ne aikin alheri?
Eh wallahi. Allah kai Kai ka san amfanin ci da mutum.
Sabo.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Ah, barka da fitowa.
Barka da fitowa.
Lafiya lau. Lafiya lau.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Lafiya kalau madalla.
Masha Allah. To bari a fito da abin shimfiɗa mana.
A'a.
Na'am.
Ai yanda ka tadda mu a tsaye, ni zancen mu a tsaye.
Haka.
Dan a gaggauce muke.
Gaskiya.
To.
Wannan Sabo kenan. Babban amini na ne, tun muna yara tare muka taso.
Ai na san Sabo. Sai dai shi ne dai bai san da ba dan ba wata alaka da ta haɗa mu da shi.
Malam. Ka ce ka sani da daɗewa.
A ba wani daɗewa. Na san ka ne tare da A'i mai adashin rigima.
La ilaha illallah. Malam, ka ce kai ma kai zaman Adamawa.
Ƙwarai kuwa.
Allahu akbar.
Na yi zaman Adamawa na wajen shekara 2. Nan nake ina kamasho nan kusa da gidanta a nan tasha. Za ka tuna wata rana da kuka yi rikici da wani direba Manu?
Wayyo Allah da. Ka ce ka tuna ranar da na nuna wa A'i cewar ni ne mai adashin rikicin ba ita ba. Radda na so isha jini kenan.
Ai Sabo, kai Sabo halinka sai kai.
Kai amma to kai a cikin a nan gidansa A'in kai wacce ce taka?
Wannan ya kai ni ba.
Ya gaskiya ne, na gano, na gano. Eh. Amma dai kam lalle ba zan ce kai ƙarya ba. Amma malam, a gidan nan na sa'a'i alƙur'an ai tumbin giwa ne gidan nan.
Kai Sabo, tun da dai ka samu naka ai bai zama lalle kowa ya samu ba.
A ni kau na ga kalata kuma na ɗauka. Eh. A ai ka san ni ai ba na sanya. Ai yadda ka ganna ɗin nan haka wannan abokin nawa yake, ɗaya muke, tsabi'un mu ɗaya, ba a raba mu.
Kwarai kuwa Sabo. Ai shi yasa ma Allah ya haɗa mu da shi.
A'a. Baro, ba fa Allah ya haɗa mu ba. Shaidan ya haɗa mu. Idan kuma ka mance haɗuwar mu ta fari, in tuna maka.
To. Haka ne, amma na Sabo, ba wannan ya kawo mu ba.
Gaskiya ne.
Abin da yake tafa da mu.
Na'am.
Mu yi abin da ya kawo mu. Kana jina da kyau?
To da dai ya
Shi wannan amini nawa ya zo yarinya ta wajena, an sama mata miji a can inda yake.
Gaskiya ne.
Wace?
Saboda za Eh, za a mata aure a can.
Wannan?
Za a je a yi mata aure. Allah ya cishe ta.
To kafin mu yanke hukunci mu dan gana mana.
Kai malam, kaga wannan mutum da ke gani? Da ni da shi ɗaya muke, babu abin da muke ɓoye wa juna. Haƙun kwarin muna yi wa kanmu.
Sabo, duk wannan zance ba ya shafe ka ba. So nake ni da shi mu dan tattauna.
Ta tera. Gaya masa da Allah.
A kaga.
Bari mu dan
Bashi Sabo.
Na'am.
Kai ka sani duk duniyar da nake haka muke, kar ka damu.
Allah ko?
Bashi Allah bashi.
Allahu akbar.
Bashi mu je mu gana.
Bari in shiga daga ciki, wani zauna ganin ka.
Bashi.
A mu je, mu je. Na san halin kayana.
Da ka ban na shiga daga zauren na abin da.
Bashi ya je.
Ka zauna a nan.
Allah.
Ni ma na san halin kaina, bashi ya shiga.
Eh, bashi mu je.
Baka da kyau. Ba komai, ba komai. Ni na haƙura.
Zauna nan, zauna nan. Ina zuwa.
Da ka bashi ya shiga.
A'a. Ai ba a haka.
Gidana ne fa.
Ba a haka. Kai fa nake saurara.
Baro. Na san ka san Sabo. Na san ka san waye Sabo. Na tabbatar da ka san Sabo ba mutumin arziki ba ne. Baro, wani ganganci zai sa ka ɗauki ‘yarka ka bashi ya kama hanya, daga shi sai ita su kama hanya har Yola? Yaushe Sabo ya ga wannan yarinya har da zai fara tunanin sama mata miji? Wallahi Barau, ni na san kowaye Sabo a Yola. Ina tabbatar maka da idan ya tafi da yarinyar nan to ba za a shuka abin kirki ba. Wallahi zai iya zuwa da yarinyar nan ya sa ta karuwanci. Don haka ina jan kunnenka ka kyala yarinya a nan, in Allah ya so Allah zai kawo mata miji.
Allah, do Allah saurara. Saurara do Allah. Ni da kai mun fi kowa sanin yarinyar nan in ma za ta iya auruwa a garin nan. Wace irin wahala ce ba mu sha ba? Duk wanda ya fito da ya ji asalinta sai ya gudu, mu neme shi marasa. Wannan ya mutum da Sabe ya samo mutum ne hamshaki wanda yake kuma idan an je ba bincike za a tsaya yi ba, ana zuwa kawai aure za a ɗaura mata.
A na sani kaddara ce ta kawo yarinyar, amma idan muka yi haƙuri a nan Allah zai kawo mata miji. Amma ɗaukar yarinya daga ita sai Sabo, ba ta san shi ba, bai san ta ba, ba a san waye mijin ba, kawai ya tafi da ita ce zai nema mata, wallahi ƙarya ne.
Dala saurara dala, kada ka zama daga cikin irin mutanen da ana son aikata alheri suna ƙoƙarin hanawa.
Duk bayanin da Sabo zai muni ya gama min shi, kuma na gamsu na kuma fahimta. Ni zaka gaya wa Sabo? Ni na fi ka sanin Sabo. Ba ma ɓoye-ɓoye tsakaninmu. Ina fatan ka fahimta. Saboda haka yarinya ba shawara muka zo nema wajen ka ba. Lokacin da na bi dare na bi rana na yi hikima ta, Allah ya azurta ni da yarinyar nan, baka sani ba. Saboda haka arziki ya zo, kar ka zama mai bakin ciki. Mun gama komai, a je a shirya yarinya, a haɗa ta tsaf da kayanta, sai tasha.
Wannan babu inda za ta je, malam. Saboda wannan al'amarin san bai kwanta min a raina ba.
To ko ta kwanta maki ko bata kwanta miki ba, ina son ki gane dole mu bashi yar shi ya tafi da ita. Saboda yarsa ce, shi ya haife ta, ba mu da iko da ita. Don haka ba mu da wani abu da za mu yi illa mu ma abun fatan alheri, mu bashi yar shi ya kama hanya da ita. Kar in ci wata magana.
Dan Allah, amini na ne Barau. Idan ya zo ka ce masa mu mun samu mota mun yi gaba. Sannan ku da yawa. Ke in banda abinci. Babanki kin ga mun yi na yi na yi da shi, nace kar ya tsaya, kar ya tsaya. Ko ba haka ba ne ne? Saboda haka tunda an samu mota, ki zo mu hau mota mu tafiyan mu. Eh, kin gane? Da Allah ka gaya masa. Ka ce sai ya ji aike. Yawwa, zai ji aike in Allah yadda. Eh. Ya dalla. Kulle ni, kulle ni. Tsallake. Barki da tsaya nan. Ina zuwa. Yawwa. Yaro, bari a sallame ka ko? Na gode, na gode, na gode. Dan tsaura daga nan, tsaya daga nan. Yawwa. Yaro. Ina kuɗin kamar sun yi nisa ba. Yawwa, ga su nan. Yawwa. To. Haka muka yi da kai ko? To na gode, na gode. Yawwa. Kai. Yawwa. Ɗauko kayan naki. Salamu alaikum. Na ji kamar an ansa ko? Kai, kin ga guri ko? Allah shi gafata mala. Allah shi gafata mala.
An sabo? Da za ke tafe?
Wallahi yanzu muke tafi.
Ha. Allah sa tafiya dai. Wannan ita ce taka?
Eh, to kusan haka. Amma akwai yar magana da zami.
To.
Eh.
To ai
Eh, wallahi.
Kai, Salisu. Salisu.
Ga baya ba ta da kaɗan, na ga har an abun nan.
Zo ka shigar da wannan cikin gida.
Kuje, kuje sai ki huta.
Ke je ki bi cikin gida.
Je ciki. Yawwa.
An samu tafiya ta yi nasara ko?
Eh, to kusan haka.
Na'am.
Wato wannan yarinya da kake ji da gani ba 'yata ba ce, 'yar wajen wani amini na ne, abokina ne kuma amini na a wannan garin namu a nan yake shi ma. Eh, ko da na je sai na tarar ita 'yar tawa da ne maka zance tun da farko. Sai na tarar ashe Allah ya yi mata rasuwa tun da daɗewa.
Allah sarki, Allah ya ji kanta.
Amin, amin, amin.
To yanzu da ita wannan ɗin za mu yi amfani?
Eh, to kusan hakan. Amma ina so zan ɗan yi wani tattaki. Kaɗan bani dama zan je Kafancan na dawo. In na dawo sai mu tsara mai yiwuwa.
Kafancan kuma? Me za ka yi a Kafancan?
To, akwai wata matata da na taɓa bari da ciki kusan shekaru 19 kenan da suka wuce a can Kafancan.
To ita nake so in je in duba in gani. Shin cikin da na barta da shi yaya ake ciki? An haife shi? Idan an haife shi me aka samu? Namiji ne ko mace? Idan mace ce, shin tana nan da ranta ko ku Allah ya amshi abinta? Shin ta yi aure ko ku a'a tana nan ba ta yi aure ba? In Allah ya ci mu ba ta yi aure ba, to sai na taho da ita. Ka san an ce da arziki a gidan wasu ai kuma a gidanka, sai mu yi abin nan da ita.
Yanzu Sabo, ga abu a hannu, ya za ka nemi na dawa wanda ba shi da tabbas? Ni ina ganin ma'an Sabo, kar mu bari wannan dama ta subuce mana.
Insha Allahu ma ba za ta subuce ba. Yo ai ni baka sani ba. Ina shiga garin Kafancan din, in na samu labarin cewar zancen da ke ƙasa bai ma yi daidai da muradin ya ba, to wallahi ko gidan da matar tawa take ba zan je ba, zan juyo. Ai ba daɗiya zan yi ba.
To shikenan.
Eh.
Allah ya ba sa sai ka dawo.
Amin, amin. Sai dai duk Allah malam.
Na'am.
Wallahi ina tsananin buƙatar addu'a kafin in shiga Kafancan ɗin nan. Ina son gagarumar addu'a.
Addu'a? Addu'a? Ta me kuma akan me?
Kwarai da gaske. Wallahi malam, tak ka dai san Sabo. Na aikata wata gagarumar taɓargaza ne kafin na bar garin a wancan karan. To shine nake so ni ba ma addu'a ba malam. Inda laya zana ka ara min in je in dawo sai in baka a barka. Allah ni ko wallahi ban so ni a gane ni.
Kai. Kai malam Sabo, ai ka san ni.
Direba, akwai na nan da Allah.
Me haka ya zaki kama min ya kina dukan ta kan me?
Dan ganiyarta ni za ta gani ina tafiya tana min ƴar karamar murya tana ce min kar ni sa'a ta ce. Eh, ni sa'a ta ce.
Ke da Allah dakata, ta hanyar aure na haife ta. Kuma kada ki sake ki faɗi abin da zai sa in ɗaure ki, dan wallahi sai na kai ki kotu.
To, kina ji na? Ki kai ni bila ba kotu ba, kuma duk inda na ga yake wallahi sai na cika ƙaniyan.
Ke dakata, kada ki sake ki ce za ki doke ta ki ji mata ciwo kin ci bilis. Wallahi baki ci bilis ba.
To wallahi in na ganta sai na mata shegen duka.
A haka kina siffan yar daba, wallahi mijina ya fi ƙarfin ki.
Eh. A'a, kin tofa mata can ta gida, kin tofa mata can. Na miki alƙawari abin da na faɗa kuma sai ya faru, sai na kawo miki shaida.
Dan tsaya mana.
Lafiya ne malam?
Wallahi lafiya kalau. Lafiya kalau yarinya. Kai, alƙur'an yarinya kin burge ni. Ni a tunanina ma kai ni tun da nake duniya ban taɓa ganin wani mutum iri na ba kamar ki. Taɓa yadda wai wani abun kunya da na yi ya hana ni rawar gaban hantsi ba. Allah wallahi. To ya za a yarinya? Ni so nake mu jo ne fa.
Ban gane mu ne ba.
Haba, yanzu ke yadda kike idan ki ya bushe ɗin nan ya ƙi kashe, wannan kalmar da na faɗi ita ce baki gane ba?
To, amma kai malam baka ganin ka tsufa ne?
Ai jama'a. Wato yanzu akwai wata sabga da ta kawo ni garin nan. Ina da ɗan wani uzuri, amma a gurguje zan, ina jin kafin yamma ma na gama abin da nake yi. Eh. Ba ni lamba ki, watakila ni ma ki kai wa matata shaidar mijinta ya zo Kafancan.
Haba malam, daga haɗuwa sai ɗauki namba in baka, ko kuɗin kati ma baka ba da ba.
Ta tera da kike ci na maka na zuba. Ni Allah na tuba, ai ni abin da zan ba da yafi na kati. Alquran. A a a, yarinya waye ya ce ke wallahi. Rike nan 5,000 ce.
5,000?
Yi wallahi.
Ba yabo ba fallasa. A wani hotel zaka sauka?
Yawwa, ban riga na yanke hukunci ba tukuna.
Okay.
Eh, ban riga na yanke hukunci ba, amma samun lambar ki idan na gama.
Kawo in saka maka, eh.
Eh, duk abin da nake ciki zaki ji ni. Allahu akbar.
Gata.
Tana nan dai, tana a kunne take ko?
Eh, eh, tana gida.
Yawwa yarinya. Zan ayya. To zaki gani, zaki ga lamba ai. Eh, zan ma ƙara kira.
Me sunanka?
Zan ma ƙara kira. Eh.
Ta. Sai na ji ka.
Kin fai wallahi kin yi yarinya.
Ha.
Alquran.
Na fa gode fa faɗan da ka taya ni fa.
Fara dai. An samari, barka da ƙoƙari.
Barka dai.
Yawwa. Sannu sannu. Don Allah mai jama'a nake so a yi min sallama da shi don Allah.
Mai jama'a ai ya bar garin nan.
Kai. Ina ya koma?
Wallahi ya koma can wajen gari.
Bayan gari? Kyak. Amma mai jama'a akwai sha sha sha. Kana tsakiyar gari, kana tsakiyar gari ka tashi ka koma bayan gari?
Ai sabgar tasa ce ba za ta yi a nan ba. Saboda gidan karuwai ya so ya buɗe aka hana shi, sai da gidan ya koma wajen gari.
Ah, eh, to ai haka ne, ai kawai yayi hikima. Yayi hikima wannan sabga, ai sai dai bayan gari. Ya za a yi da Allah in gane wajen?
To yanzu in ka hau mashin ka ce a kai ka gidan man Total.
Na'am.
Kana zuwa duk wanda ka tambaya gidan mai jama'a za a nuna ma.
Na'am. Zan koma ta bakin titi kenan ko?
Eh, ta bakin titi ka hau mashin ka ce a kai ka gidan man Total.
Eh. To, nagode.
Yawwa, to shikenan.
Nagode yaro.
Okay ta.
Nagode. Eh. Gafara dai, gafara dai, sannan ku da aikin arziki yara. Sannan ku da aikin arziki. A'a. Kai, sannan ku da aikin kirki. Don Allah ina tambayar gidan mai jama'a. Nan ne gidan?
Eh, nan ne. Ya shiga gida ya je zai fito.
To da kyau. Bari in ɗan jira shi. Bismillah. Baiwa Allah, ke kuma me sunanki?
Sunana Asabe.
Allahu akbar. Asabe bebe Asabe ruwa. Amma bisa ga dukkan alamu baki iya lidan nan sosai ba, na ga ‘ya'yanki sun fi yawa a farantin.
Gaskiya kan ban iya ba.
Eh, to ai zan samu lokaci in koya miki kafin na wuce.
To, na gode.
Eh, eh.
Na
To ja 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 kina ja naki.
Kai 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 kai.
Wa nake gana kaman sabo?
Allahu akbar. La ilaha illa wallahi ni ne. Mai jama'a dan Sambu. La ilaha illallah.
Kaga jan biro abu rubuta sharri.
Allahu akbar.
Zara idanka ya fi dukar sanda.
Allahu akbar.
Kaga bagan dami abu rufe ƙofar Kano.
La ilaha illallah.
Jiya shege, gobe dan halak.
Ni ne. Mai jama'a dan Sambu. Ce mage ba ka san zama sai a sama. Mai jama'a dan Sambo kenan. In dai da gari da mata, in dan ta kai maza su mutu.
Kowa ya mutu.
Eh, biri baka zuwa Makka.
Na, wane shi? Ai, saboda ka san ta tsallake ruwa.
Gaskiya ne.
Eh, kai dan talata. Dan talata. Dai ko ina bencin nan. Dauka, kai man can, kai mana can. Kai mana can.
Ai ba zan mutu ba gari bai girgiza ba.
Wai yanzu kana na a raye?
Ai ina nan, yo zan mutu ne ka ji gari bai motsa ba?
Ko da shi kuma gaskiyanka ne. Domin za ka mutu ne kana kwarma ihu. Ka ko kowa sai ya ji.
Eh. Awai, eh, ina ihu ina Allah! Allah! Ina ihu. Mai jama'a dan Sambo. Je mage ba ka san zama sai a sama.
Kai.
Mai jama'a sa dan Sambo.
Ai ni abin ma kaman bai da ba ne.
Wato gari in dai da mata kai mazaje duk kafsu mutu.
Wai amma a gaskiya baka da kirki. A gaskiya sabo, wallahi baka da mutunci.
Yanzu ka tafi yadda muke tsakaninmu da kai, kai shekara da shekaru ka ma mance kana da amini ko wani aboki a Kafancan.
Wayyo Allah, mai jama'a kenan. Ai idan ka ji Sabo shiru, wallahi ya faɗa rububi ne. Yo ni da muka saka wani turmin kokawa da duniya da ta mun wuju-wuju ta ɗauke ni ta yi sama za ta cake ni da kana turje.
Kai!
Kai, kai duniya ba kyau.
A gaskiya ne Sabo. Duniyar da kake gani ba ta da mutunci. Amma mutanen da ke cikin duniyar sun fita rashin mutunci. Ni da gidana a ce wai da ƙyar da ƙyar na sha aka kuma koran kare.
To ai ka san ita harka ta duniya ba ni gishiri ne in baka manda. Wallahi ni na sani mutane ba za su barka a cikin gari ba. Yo su da suke son keɓantaccen guri inda 'ya'yansu ba za su riƙa zuwa gurin ba ballanta su gansu?
A Sabo, mu bar wannan zancen. Na san kai angulu ne baka jewar banza. Da me ka taho?
Mai jama'a kenan. Ka san na daɗe ina zagaye duniya ina nasa ƙwayaye. To shine nake ganin lokaci yayi da ya kamata in tattara ƙwayaye na guri guda.
Sabo, karkare na mun wayo. Ko dai ka sadu da ne, ka koma ga Allah. Domin fa kaka duk wanda ka gan shi ya koma baya yana tsince tsince, tabbar ya san gaba ba komai.
Yanzu kai ko wani ya gaya maka cewa na saduda, mai jama'a kai zaka yadda? A'a. Kawai dai gani ne akwai buƙatar da duk wani guri da na san ina da ɗa ko ƴa in zagaya in nuna musu fuskata.
Amma dai ina zaton ba dai nan ka fara zuwa ba, nan shine na ƙarshe.
Me yasa ka ce haka?
Kafi na sani. Kafi na sanin dalilin da yasa na ce haka.
Eh.
Kai da ka tafi ka bar baya da ƙura.
In ji dai bata tarnike ba.
Eh? Sabo, da ƙura ta murtuke ta tunnike ta hargitse ta yi ƙololuwa ta tafi sama. Wallahi da kyar Allah ya ƙwace ni. Da in ta da ce ƙuran ta dawo ta binne ni. Ko gane ni?
Yana ina ne? A fito mana da shi yau.
Waye? Kana ne?
Fito, fito,
Kana ne?
Fito, kai muke son gani.
Yana ina ne? Kawai mu a fito mana da shi, ba ma son wani ƙananan maganganu, kawai mai gunduwa gunduwa da naman.
Fito.
Me ya faru?
Ina Sabo yake? Ka fito mana da shi mu sara shi, yau sai mun yi gunduwa gunduwa da namansa.
Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kaji na rantse maka ba sai inda Sabo yake ba.
Okay.
Wani abu ne ya faru?
A tambaya ma kake yi, mu za ka rena hankali?
Ban sani ba. Gaskiya ba san abin da ya faru ba.
Okay. Duk halin ku ɗaya, muna da raɗe raɗin ku. Ka fito mana da Sabo ko kuma mu haɗa da kai da shi mu kashe ku.
Kawai abin da za a yi kenan.
Yaro, ya zaka ce abin da za a yi kenan? Ni na riga na gaya maka, billahi allazi la ilaha illa huwa, kaji na rantsi. Ba san inda yake ba.
Ba za ka fito da shi ba ko? Mu za ka rena hankali? Bawa!
Sabo, Allah da yayi ne kawai a wannan rana za mu haɗu da kai. Sai da manyan anguwa su shigo su ƙwace ni da kyar, wanda sakamakon haka sai da na kwantan asibiti. Na yi kwanciyar asibiti, na yi kwanciyar asibiti na dogon lokaci. Washin ma Sabo, wani daɗi ka ji na aikata wannan barna wanda a yau ɗin nan duk wata wahala da ka sha nawa ta ninka naka, ta ninka naka so dubu.
Dan ƙari. Gaskiya mai jama'a na jaza maka, amma dan Allah ka gafarta mu.
Wallahi ban kullace ka da komai a cikin zuciyata ba. Kamar yadda ka sani ne Sabo, ni ne limamin aikin banza da wofi. Kuma ba na Allah wadarai da dukkan wani aikin banza. Na karɓe shi hannun biyu. Kuma abin da nake so ka sani, in har ban yi watsi da waɗannan abubuwan, ya zan yi watsi da abokin gwagwarmayata? Wallahi tuntuni na yafe maka. Wannan abu ba shi a cikin zuciyata.
To na gode. Yaya kake ganin haɗarin komawa ta anguwar yanzu?
Wace unguwa?
Can inda ta baro.
Ai ba ka ba wannan anguwa. Saboda ita kanta Binta yanzu ba ta anguwar. Kuma gidan da take zaune ma ina kyautata zamanin mai gidan shi ya kore ta. Yanzu ba san inda ta koma ba.
Kenan baka da labarin cikin da na tafi na barta da shi?
Wallahi ban da labari akan wannan ciki kwata-kwata.
Shin ya za a yi musan inda ta koma?
Akwai inda za a nemo ta. Domin zan sanya a bincika. In Allah so kuma za a samu inda take.
Sabo.
Na'am.
Yau me zan gani? Sabo. Lafiya? Sabo, sabo, menene ina za ka? La subhanallah. Me ya faru ina za ka? Sabo. To me ka ebo wa kanka kuma wannan karan? Me ka ebo wa kanka? Ya kuma ebo bala'i. Sabo, sabo, sabo. Lafiya, me ya faru? Wannan ya gudu. Me ya faru lafiya?
Ai ba zai gaya miki ba. Yarinya ya je yau fyaɗe yar shekara 5, jini na can yana kwarara a cikinta.
Wayyo Allah na subhanallah.
Idan za ki fito da shi ki fito da shi, za mu shiga mu bincike shi da kanmu. Na gaya miki, yana ina?
Wallahi ban ɓoye shi ba, ya gudu, Sabo ya gudu. Na shiga uku.
To kuna ji, gidan mai jama'a kawai za mu iya zuwa yanzu mu samu sabo.
La ilaha illallah. Yarinya karama ina zan sa kaina a cikin unguwa. Wannan abun kunya da yawa yake. Wayyo Allah na. Wayyo Allah.
Ba Binta, kin bar matsi, ki ba mu damu ma mu zauna.
Sabo.
Na'am, Binta.
Amma na ji daɗi fa da na ganka ido da ido da lafiyanka da hankalinka ba abin da ya same ka don so nake in tsine maka a gaban idonka.
Allahu akbar. To ai mutane da dama sun tsine min har ni ina ji a jikina cewa tsinuwa ba za ta yi min komai a jiki ba. Saboda haka tsine min ɗan in ya so ki ba mu tabarmarsa.
Tabarma a cikin gidana ƙaryanka ba zan ba da tabarma a cikin gidana ba.
Ha ba Binta. Ya za ki ce ba za ki ba shi tabarma? Na sani Sabo ya tafi ya bar ki cikin takaici. Amma duk da ki ba mu tabarma sai a mu zauna a yi magana.
Kai kake ta tabarma, ni kaga gurin zamanan na samu.
Kuma sa'a ka ci na tashi daga tsohon gidan da nake da. Da sai na tara maka duk mutanen unguwa sun maka ihu sun kashe ka. Sabo.
Tattera. Kai Binta, mai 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 kawai kike. Mutane da yawa suna nan suna nema na dan su kashe ni. Amma ko mutuwa tana jiran lokaci. Ni da kin daina wannan hargagin kin tsaya kin ji alherin da na zo miki da shi duk da yafi miki.
Hello! Wani alheri ka zo da shi? Ai anyanka daban ta alheri daban.
Zauna a miki bayani, zauna. Binta dan Allah ki zauna.
Ba zan zauna ba.
Binta, na san kin samu labari cewa na an kusa kashe ni akan dalilin abin da Sabo ya aikata. To ko ni zan bashi wurin zama, balantana ke. Kuma abin da ke so da ke komai lalacewa mutum ana mishi sa rai, ana sa masa rai ga shiryuwa.
Sabon mutum ne? Na ce sabon mutum ne? Mutumin da ya afkawa yarinya ya shekara 5? Eh? Ya afkawa yarinya ya shekara 5 ka ce min mutum ne Sabo? Yayi sanadiyan kai ta lahira. Sanadiyan haka yarinyar nan ta bar duniyan nan. Eh? Sabo ai ba mutum ba ne. Kai shedan ma tsoron Sabo yake ji. Koyi yake da halin shi.
Duk wannan ba matsala. Binta, kin san na tafi na baki da ciki. Saboda haka yanzu na dawo ne in ji. Shin na samu magaji ne sakamakon wannan cikin?
Cikin da ka dinga wahalar da ni a kan shi kake ta cewa dole sai na zidda cikin.
Sannan yanzu kake tunanin ya kamata ka zo ka waiwayi abin da ka bari a baya?
To ko ma menene dai ai nawa ne. Saboda haka yanzu na dawo in ga abina.
Saba kenan, shekara 18. Shekara 18 da ka banni a gidan nan tun da ka tafi ba aike, sai yanzu kake tunanin zaka zo ka tambayi abin da ka bari a baya?
16 daga cikin wannan shekaru da kika ƙirga a jarin na yi su. Ta ya za a yi in zo ko kuma in yi aiki?
Ina?
Ni an na yi wata 'yar bazawarar dariya, na ji daɗi. Ai baran faɗa maka, tarin bala'i na nan suna jiran ka. Wallahi tallahi ko haƙƙin yarinyar da ka aika lahira ba za ta barka ba. Ita kanta sai yaƙin nan ta kashe ka, an binne ka inda ba za a ga gawanka ba.
Wannan duk ba haka ba ne Binta. Ya haƙuri. Idan dai har Allah ya sa kin haifi abin da ke cikin cikin ki, wannan abin daɗin ki ne. Eh, sai ki nuna, ya kamata ki nuna masa yayansa.
Na aihu kuma mace na haifa.
Alhamdulillah. In ji dai baki aurar da ita ba.
To wa zai aure ta? Wa zai aure yarinyar nan domin duk halinta sak ba abin da ya raba halinka da nata. Ita ce mafi girman laifin da kai mani. Domin kullum na kalle ta nake ƙara tsananta, kullum ta janyo min abin magana nake ƙara tsine maka albarka.
Binta, Binta. A alaika sala.
Gashi nan ai. Cikin aika-aikan da aka kai shi ma cikin ɗaki kai shi.
Shi ne wa?
Wannan shine abin kunyar da yakka ta yi, don ban taɓa tunanin za a aifo min ɗan shege cikin gidana ba, amma da yake kaddara ta sa na aure ka, gashi na an yi min a cikin gida.
To alhamdulillah. Ah, wannan ai yana da kyau Binta. Ai wannan shi ke nuna alamun cewar yan nan ba juya bace.
Fes take, tangaran take.
Wai kai wane irin mutumi ne Sabo? Wallahi zan so in ji tarihin mahaifinka. Domin in mutumin kirki ne, to mahaifiyarka ta yi yawace yawace kafin ka zo duniya.
Ba komai, yanzu ina ita yar tawa take?
Yar taka, ina na sani.
To aika a nemo min ita.
Sai ka je ka nemo ta da kanka.
Binta, a ina ta je nemo ta? Mutumin da yake so ya ga yarsa, ya kamata ne ki tura a nemo ta.
To ina zan je in nemo ta? Wa ya faɗa muku yarsa ya ce wadda ake turawa a nemo? Ba na sanin ta fita, ba na sanin inda ta to alhamdulillah ga ta nan ma.
Tabbas.
Me ya kawo ka gidanmu?
Ah, kin san shi ne?
Ɗazu ina faɗa da wata yarinya ya shiga mu.
To wannan shine mahaifinki.
Babana? Babana fa kika ce?
Ƙwarai kuwa.
Ta yaya ka zama babana?
Shi ne dai gashi. Ba wani canji.
To kin dai gani shi dai uba uba ne. Duk irin yadda yanayin da aka same shi. Uba dai uba ne, ko ba ka ba ne?
Haka ne.
Yawwa.
Mutane suna cewa ni shegiya ce. Ba ni da uba. Amma na tambayi umma na, ta ce min babana ya tafiya ne bai dawo ba. Amma ban yarda da ita ba. Shi yasa ni kuma na ki matsa mata domin matsin ba shi zai haifar min da uba ba. Shi yasa na ɗauki kaina a matsayin shekarar shekaru. Na ɗauki kaina a matsayin wacce ba ta da uba. Me yasa ka tafi ka bar umma?
A'a, ban guje ta ba wallahi. Na tafi neman arziki ne kuma na faɗa cikin wani rikici.
Ƙarya yake Saudatu. Ƙarya ne.
Kadda ki haka Binta. Wannan yarinya yas ce.
Kaga Saudatu ba ta gudun abin kunya. Kamar yadda abokinka baya gudun abin kunya. Dan ya ga yashi sosai ita ba ta gan shi ai ba wani damuwa ba ne. Kin ga Saudatu ƙarya yake. Guduwa yayi saboda yayi wa yarinya karama. Fyaɗe ɗan shekara 5 yayi mata fyaɗe an zo za a kashe shi ne ya gudu ya bar gari.
Binta.
Ƙarya yake.
Binta, ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah Binta, kakki mun shari'a gaban yata.
Ikon Allah. Kai ai daman na faɗa maka na ce Saudatu ta fi ka so dubu biliyan. Da ita aka ce wa ta yi abin kunya, tsayawa za ta yi gar ta ce na yi sai me, amma kai ga ka kana musu. Saudatu ta fi ka kuma ka ji daɗi ka yi wa Allah godiya ka haifi yadda ta zarce ka a duk harkan shedancin da kake.
Ƙarya take wallahi. So take ta ɓata na idanki.
Dama can a ɓace ka shigo idona, saboda haka ba magana za ta faɗa a kanka ya ɓata ka a cikin idanuna.
Ke zo mana. Ke yan nan. A kai.
Sabo akwai matsala.
Me matsalan?
Wallahi da matsala.
Gwanda ni al'amari kawai nake watsawa. Kai ko ka watsa mutunci, ka watsa duk wani aikin da zai samu maka albarka a gurin Allah.
Ke yan nan ina zaki je?
Wani uzuri ne a gabanmu.
Ke Saratu, wani uzuri ne kike da shi da zai hana ki ga mahaifinki ya zo ba za ku zauna ku yi magana da shi ba?
Mun yi magana da shi ɗazu. In ya so idan na dawo in yana nan ma ci gaba da magana.
Ai wancan maganar da muka yi mun yi ta ne a matsayin wa'anda ba san juna ba. Yanzu ina so ne ki tsaya mu yi magana a matsayin ya da uba.
Ba magana da zan iya yi yanzu gaskiya, jira na ake a waje.
Ke Saratu, wallahi tallahi ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne saboda wani kawai kice baki da uzuri ki saurari mahaifinki. Mahaifi wasa ne. Mahaifi fa ki kalle shi.
Da can haka na taso. Ba ni da mahaifi, saboda haka ban san menene daidai ko ba daidai ba ne akan mahaifi.
Ke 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 Saratu,
Ke tashi iska.
Sai kin dawo Sa'adatu.
To ko ma dai menene yan nan fa ba ta da uba sai ni.
Sai me? Sai me?
A Binta, ki sani ko da yake kin riga kin gaya mata abin da kike gaya mata, wannan ba zai sanya ta taɓa canzawa a matsayin shi ne mahaifinta ba.
Kun ga, ku fitan min daga gida. Wanda kuka yi a gidan nan ya isa. Uya.
Ina gidan Ina gidan yake?
Ku tafi. Ku tafi. Gashi nan.
Wannan gidan?
Eh, shi. Gashi nan.
Ke bari ki ji. Inda na fito ina da gidan da ya fi wannan so 100.
Kai makaryaci ne. Ƙaryanka yana kaɗa kunne idan ka fara ƙarya kala kala sai dai ka ji kunnen ka na kaɗawa. Ku fita! Ku fita!
Mai jama'a.
Ku fita.
Mu je kawai, ina da lambar ta zan kira ta.
Ku fita min daga gida.
Sabo ne wallahi.
Sabo ne sai me? Sai me?
Sabo zo mu je.
Sabon me?
Ai ina da lamba ita.
Eh. Ku je ne.
Zo mu je, zo mu je da ita.
Ku tafi! Ku tafi sabon ƙarya. Maƙaryacin